الله. والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, masu girma 'yan uwa ahlus sunna, tun daga babban limamin wannan masallaci kuma jagora ta wannan markazi, Profesa Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ya gayyace mu, a madadin kaina da kuma wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, babban sakatare general da muke tare, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, sannan chairman na working committee a wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, a Sheikh Abubakar Giro Argungu, babban ambasada Alarama Nasiru Salihu Gwandu, shugabannin wannan ƙungiya a mataki na jihar Sokoto da sauran mahalarta, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nufe mu da halattan wannan masallaci mai albarka. Ina addu'a ga mai girma Jarman Sokoto da ya assasa wannan masallaci tun daga farkon ta har zuwa wannan lokaci da sake faɗaɗa ta. Ina addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sanya dalilin wannan aiki ya zama sanadiyan shigansa aljanna, Allah ya ba da lada mai yawa. Irin wannan ayyuka na alkhairi ana son al'ummar musulmi su yawaita shi. Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari, duk mutumin da ya tsaya ya yi wa addini aiki, Allah zai sanya albarka wa rayuwarsa kuma ya sanya wa zuriyarsa albarka. Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, yana cewa Allah yakan ɗaukaka mu'mini bawan Allah, ya ɗaukaka zuriyarsa, ya sa ta yi albarka cikin darajar da Allah ya mishi, sai Allah ya tattara shi ya haɗa shi da zuriyarsa in yi aiki na ƙwarai. Saboda Alƙur'ani ya ce, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Duk waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to zuriyarsu su ma Allah sai ya riskar da su, ya haɗa su cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi, saboda sun yi wa addini hidima. Kuma duk mutumin da ya tsaya ya taimaki addini, sai kaga ya samu irin wannan tagomashi a rayuwarsa, sai rayuwa ya yi albarka. Ina ƙara addu'a Ga mai girma Jarma da zuriya, Allah shi albarka. Ina da wani ɗana mai suna Murtala, ana ce da shi Adnan. Zan shigo ɗazu sai muka yi waya ko jiya. Ina za ka je, Abba? Na ce Sokoto. Ya ce to don Allah in ka je ka gashe min da Profesa Mansur Ibrahim Sokoto. Ah, na ce yaya aka yi? Sai ce ai mu uku muke gwagwarmaya a ajinmu. A ina? A Nurul Haq, makarantar da ke can Ufa. Na ce na san haka. Ya ce saboda haka akwai wani yaro fitinanne, ya fitine mu, mun yi mun yi mu taka mishi birki a aji, mu wuce shi wurin karatu, shi ko karatun baya samu ya yi, amma da an yi jarabawa sai ya zama number one. Na ce wane ne wannan yaro? Ya ce yaron sunan shi Muhammad Sanusi, ɗan mai wannan masallacin, ɗan Umarun Kwabo, Jarman Sokoto. Na ce shi ke zama number one? Ya ce wallahi ya fitine mu, ya hana mu sakat. Na ce to ya aka yi, wa yake zama number two? Ya ce number two kuma Abdulhalim Mansur Ibrahim Sokoto. Na ce wa yake number 3? Ya ce number 3 Murtala Abdullahi Balalau. Na ce to ya aka yi baka zama number ba? Ya ce yaro na ya hana mu, da ni da Abdulhalim mun yi mun yi. Na ce to a ƙara ƙoƙari, duk Allah ya muku albarka. Ya ce kwanan nan da azumi da bayan sallan nan Dr. Mansur, Professor Mansur ya ziyarce mu, ya je makaranta, an yi kaza, an yi kaza. To don haka ka karanta mini gaisuwa zuwa gare shi da kuma sauran ainihin wato iyalan gida. Don haka na isar da saƙon ɗana, Allah ya sanya musu albarka baki ɗaya. Don haka yan uwa, kun ga hadisi na wato Umar ɗan Khattab wanda yake ce manzo Allah ya ce wato Allah subhanahu wataala yakan ɗaukaka darajan wasu bayin Allah bi hadhal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Waɗansu Allah ke ɗaga darajansu da littafin Allah na Alƙur'ani ya kai su ƙololuwa, waɗansu ko darajar su faɗuwa yake saboda sun bijirewa Alƙur'ani. Umar ɗan Khattabi ya haɗu da wani daga cikin ma'aikatarsa a Usfan, ya fito daga Makka. Sai ce daga ina ka fito? Ce na fito Makka. A matsayinka na ma'aikacinmu jagora da muka barka wakili a Makka, wa ka bari a Makka? Sai ce akwai wani Abdurrahman ibn Abza, shi na sa shi ya zamanto wakilinmu a Makka, wani bawa ne cikin bayinmu. Sai ce ya za ka sanya wa mutanen Makka bawa ya zamanto shi ke jagoransu? Sai ce na bincika duk Makka babu wanda ya iya karatun Alkur'ani mai sauti, kuma sannan gashi nan ya san Alkur'ani kuma ya san ilimin gado irinsa. Sai ce to lalle ko manzon Allah ya yi gaskiya cewa Allah yakan ɗaukaka darajar waɗansu mutane da littafin Alkur'ani mai girma. Ya ku yan uwa, mu dage mu karantar da 'ya'yanmu Alkur'ani mai girma, mu koyar da su sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. To yanzu reverse is the case. Mu kullum a ƙungiyar Jama'atu za ta bi da Iqamatus Sunna, in mun zo wani program to sai a fara gabatar da masu wa'azi ɗaya bayan ɗaya, da ƙarshe shugaba ya yi ta'aliki sai a tashi wa'azi. Amma profesa ya ce tsarin anan shi ne kai shugaba kai zaka gabatar da masu wa'azin, bayan ka gabatar kuma kowa ya yi wa'azin, ka ɗan gabatar da ta'aliki, sannan a ƙarshe a yi fatan alkhairi ga sauran al'umma. Saboda haka mun yadda da wannan tsari. Kar ku manta shi ma Profesa Mansur ɗaya ne daga cikinmu. Kuma ba zan manta ba, ko kamar sati 2 da suka wuce ko 3, yana garinmu jihar Adamawa, an yi program, ya yi mana wani lecture mai tasiri da ya sanya kowa sai da ya kaman ya zubar da hawaye, sai da kowa ya tashi da murna da farin ciki. Aka karanta mana kissa na Suratul Yusuf. Duk masu bibiya na san sun bibiyi wannan karatun, ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Mutanen Adamawa sun yi murna da farin ciki, sun yi fatan alkhairi. Saboda haka Dr. Mansur, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da Sheikh Abubakar Giro Argungu ya gabatar mana da takaitaccen lecture a wannan masallaci, wanda kafin zuwansa ya kamata Alaramma Nasiru Salihu Gwandu ya karanta mana wasu ayoyi na Alkur'ani mai girma, sannan Malam Abubakar Giro ya ci gaba da wa'azinsa. Kai ma ka samu irinsa ta hanya guda biyu musulunci ya yadda: tsere-tsere wurin neman ainihin wato ayyuka na alkhairi. Mutumin da duk ya ga cewa yanzu ga masallaci nan Jarma ya gina, shi kuma yana da halin ya gina wanda ya fi wannan, ya halatta ya gina fiye da wannan. Wannan gasan musulunci yana son irin wannan gasan, ba wai mu yi gasan gina gidaje da hawan motoci da abin da ya kama da haka ba. Idan ka ga mutum Allah ya ba shi fahimta da hikima na karantarwa na Alkur'ani, ka yi burin kai ma Allah ya baka irin wannan ilimi ko fiye da shi. Musulunci ya yarda da wannan. Saboda haka hadisi ya inganta: man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina mishi gida a aljanna. To kai baka da halin gina masallaci, kuma Jarma ya gina masallaci, kuma za a ba shi gida a aljanna insha Allah, da kalma hadisi ingantacce na manzon Allah. To kai ko baka da dukiyan ginawa, to ga masallacin nan, ya za ka yi ka kula kai ibada a ciki? Musulunci bai takura kowa ba, sai da ya buɗe ƙofofin hanyar da kowa zai samu alkhairin zuwa aljanna. Sai da hadisi ya inganta daga Ummu Habiba, matan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa ta yi: naji da kunne na manzon Allah ya ce sintai ashara raka'at, akwai rakawoyi guda 12 wanda ba na farilla ba, wanda duk ya kiyaye yana yi a kowane rana, banallahu lahu baitan fil janna, shi ma Allah zai gina mishi gida aljanna. Jarma ya gina masallaci, gashi nan katafare, za a ba shi gida a aljanna. Kai baka da kuɗin gina masallaci, amma baka da ƙarfin yin nafila raka 12 a rana. Ummu Habiba ta ce manzon Allah ya ce wanda ya kiyaye raka 12 ba na farilla ba, shi ma Allah zai gina mishi gida a aljanna. Yaya suke? Raka'a huɗu kafin sallan azhur, kai raka'a biyu kai sallama, ka sake tashi ka kawo raka'a biyu kai sallama, raka'a nawa? Bayan azhur ka kawo raka'a biyu kai sallama, raka'a nawa? Bayan magariba ka kawo raka'a biyu, raka'a nawa? Bayan lisha ka kawo raka'a biyu, raka'a nawa? Kafin sallan asubahi ka kawo biyu, raka'a nawa? Duk wanda ya kiyaye wannan, banallahu lahu baitan fil janna. Wa yake yi kullum? Wanda kullum yana iya daga hannu ya ce Allahu akbar. A'a, professor, ba su da yawa. To ya kamata daga yau a kama yi ko? In ka ga Jarma ya gina masallaci za a bashi aljanna, kai ma ga wasu rakawoyin da za su baka mai aljanna. Musulunci bai takura ka ba. Watakila baka taɓa zuwa aikin hajji ba, watakila baka taɓa zuwa umra ba, sai manzo Allah ya koya maka aikin da za ka yi a Sokoto amma ka samu ladan mai aikin hajji da umra. Yaya za a samu wannan? Zauna bayan sallan asubahi a masallaci, profesa ya yi sallama daga sallah an sallame, ka yi ta istighfari, kana hailala, kana zikiri, kana ambaton Allah, kana karatun Qur'ani har rana ta fito a samu shuruk. Bayan rana ta fito ka tashi ka yi nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce za a baka ladan aikin hajji da umra cikakke cikakke cikakke. Musulunci bai takura ka ba. In ya buɗe wa mawadaci, sai talaka kuma a ce to shi ma ga abin da zai yi don ya samu aljanna, don kar a samu hasada tsakanin juna. Allah ka ba mu aljanna. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, kai ma ka zo ka gabatar da duniya makaranta ko? Yawwa. Sai gashi a sai sarkin gari yana da ya da zai aurar, an ce mishi idan zai aurar da ita ya aurar gawa ga mai tsoron Allah. To ina za a samu mai tsoron Allah? Sai a masallaci.
Masallaci shine ahabbul biladi ilallah wa annal masajida lillah. Duk wanda ka gan shi a masallaci, ka shaidi cewa mai tsoron Allah ne. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi. Wannan bawan Allah ana a tare a tare, sai ina? Sai masallaci. Su ko yanzu bayin Allah fadawa an ce a nemo mai tsoron Allah da sarki zai aurar mishi da ya. Sai aka ce to aje cikin dare, wanda duk aka same shi a masallaci yana sallah, akwai alamar tsoron Allah. Wannan ko an koro shi da gudu, barawo ne matashi, da ya zo sai ya shiga masallaci ba alwala, sai ya kama sallah. Fadawa kuma sun zo neman mai tsoron Allah, sai aka samu yana sallah. Da ya ringa sallah, ranar an yi doguwar sallah ba sallama. Suka ce dai ka gama sallan ka zo ka same mu. Da ya ga ba sarki sai Allah, ya yi da sallan, suka zo suna alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ya ga cewa ba alamar cewa wanda ake nema ba ne don a ci mutuncinsa. Suka ce tashi mu tafi. Ya ce ina za mu je? Kai da zo mu je. Sai ga an kawo shi gidan sarki, kuma aka kai shi Presidential Lodge, aka ajiye shi, ga abinci, ga abin sha, ga abubuwa nan na ban sha'awa. Daga nan ya so mace kadda ya fa ya zamanto kiwon ragon layya ake mini, in safiya yayi a yanke. Al'amarin a sai ba haka ba ne. Safiya na yi, aka tara fada, sarki ya fito, aka ce a kawo wannan bawan Allah. Yana zuwa, sarki ya ce, bawan Allah, ka san abin da ya sa muka nemo ka? Ya ce ban sani ba. To yau sarauta za a yi maka, domin malamai sun karantar da mu cewa idan za mu aure da ɗiyarmu, to mu aure da ita ga mai tsoron Allah. Muka ce to ina za a samu mai tsoron Allah? Aka ce a je cikin dare ana sallah a masallaci, masu tsoron Allah suke sallah. Qur'ani ma ya ba da labarin cewa bayan Allah na ƙwarai kanu qalilan min al-laili ma yahja'un. Saboda haka cikin dare ba su yin bacci, suna tashi su yi ta sallah. Don haka sai aka samu wanda ke sallah a masallaci wannan lokaci kai ne. To yanzu za mu naɗa ka sarauta, kuma a aurar maka da wannan ya mai albarka. Ƙarshe dai aka naɗa shi sarauta, kuma aka ba shi wannan sarauta, kuma aka aurar mishi da ɗiyar sarki wanda kowa na so amma an hana, annabi mai tsoron Allah. Daga nan ya ɗauki matarsa ya koma gida. A lokacin ya tsaya yana mamaki, ya sunkuyar da kansa yana cewa ga sallar da ya taso yana yi ba don Allah ba, don ya samu ya tsira, ga sallan ta ba shi wani irin daraja da wani irin martaba. Wannan kisa akwai darasi mai yawa a cikinsa, wanda ya kamata matasa ku ƙara zama masu jin tsoron Allah, ku ƙara zama masu gaskiya. Sayyidina Umar a zamaninsa yakan zaga cikin gari ya riƙa sanin me gari ke faruwa a matsayin shi na shugaban ƙasa. Ya zo kusa da wani gida, sai ya ji hayaniya, ana surutu cikin dare. Sai ya shiga gidan ya yi sallama. Yana sallama don ya ji me ke faruwa, sai ya samu uwa ce da ‘yarta suke muhawara akan me? Sana'a su sai da nono. Uwan tana cewa mu ƙara ruwa a nono don ya zama an samu quantity. ‘Yar tana cewa baba, ki ji tsoron Allah, Sayyidina Umar ya ce kowa ya zamanto mai gaskiya, saboda annabi ya ce duk wanda yake yayi algus a kasuwanci, man gashana falaysa minna. Saboda haka wannan muhawara, sai uwa ta ce ya ke babata, ai dare ne, tunda dare ne Umar baya kallon mu, ki banni kawai in ƙara ruwa a cikin nono ya zamanto an samu tsala kuma mu samu quantity nono. Sai ta ce ya ke babana, in kana Umar la yarana farabu Umar yarana. Idan Umar baya kallon mu, to ubangijin Umar fa ai baya bacci, yana kallon abin da muke yi. Sayyidina Umar wannan magana ya bashi sha'awa, ya sa washe gari ya gaya wa al'ummarsa, fadawansa, wa yake so ya auri ya mai tsoron Allah mai gaskiya? Ku zo nuna muku gidan da yake akwai wata ya bayar Allah mai gaskiya. Ƙarshe aka zo wannan gida cikin tawaga. Sayyidina Umar ya ce zan yi son kai cikin 'ya'yansa, ya ce nan za a samu mai auren wannan 'ya mai gaskiya mai tsoron Allah. Malamai suka ce a cikin wannan zuriya aka samu Umar dan Abdulaziz. A sai kenan idan ka zamanto mai gaskiya, Mai tsoron Allah, sai Allah ya sanya maka albarka, ba kai kadai ba, har zuriyarka. Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan wa'azi, da wannan karantarwa, da wannan jan hankali, da wannan nasiha mai tsada. Ya ku matasa, ku zamanto masu gaskiya. Allah shi ba mu ikon gaskiya, Allah shi ba mu riko gaskiya, riko da aiki da shi. Daga ƙarshe, ina kira gare mu a irin wannan lokaci, muna buƙatar tsayawa da yin addu'o'i, saboda ƙasarmu na cikin wani hali na neman addu'o'i daga Allah Maɗaukakin Sarki don a samu zaman lafiya. Mu dage da yin addu'o'i, mu tuba wa Allah, mu yi ta istighfari, muna tuba, muna ainihin wato kaskantar da kanmu da fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya. Sannan muna fuskantar lokacin siyasa, babu makawa zaɓe na zuwa. A irin wannan lokaci akwai lokuta masu tsada. Irin wannan lokaci da muke zaune, Allah na karɓan addu'a, domin lokaci ne da mala'iku ke kewaye da mu a wurin da ake ayyuka na alkhairi. Mu kai al'amarinmu da damuwanmu zuwa ga Allah a irin wannan lokaci da lokuta da muke sa goshinmu a ƙasa, mu yi ta cewa, "Ya Allah, ga Najeriya, ga 'yan takara. Allah, duk wanda yake ka sani zaɓensa a Najeriya, shugabantar da shi a Najeriya zai zama sanadiyan kawo zaman lafiya wa Najeriya. Allah, muna roƙonka ka ba shi ikon ya zamanto shugaba a Najeriya. Duk wanda zai gyara mana wannan hali da muka samu kanmu a ciki, Allah, muna roƙonka, Allah, ka zaɓa mana shugaban da ya fi alkhairi." Mu yi ta addu'a, muna ta addu'a. Lokaci na zuwa, zaka ga in lokaci ya yi, addu'ar mu ya karɓu, sai ga an karkata zuwa ga ainihin wato wurin da ya kamata a cewa al'umma to ga inda ya kamata a yi. Amma yanzu lokaci ne na me? Na roƙon Allah da kai al'amari zuwa ga Allah da neman zaɓi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, muke roƙo ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka sanya albarka mai yawa cikin wannan taro. Wanda ya gina wannan masallaci, muna ƙara mishi addu'a, Allah ya sanya albarka mai yawa cikin zuriyarsa. Allah mai madaukakin sarki ya yawaita mana irinsu a cikin al'umman nan. Allah madaukakin sarki kuma ya ba mu ikon samun dama mu yi aiki da irin abubuwa da ake karantar da mu a masallatan. Sannan na san mai masaukin baki, Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI, yana da. Sannan Honorable Minister of Police Affairs shi ma yana nan a wannan wuri, muna tare da shi cikin waɗanda ya halarci wurin wannan taro mai albarka. Mai girma minista, muna muku addu'a, Allah ya ba ku ikon shawo kan wannan matsala ta insecurity a Najeriya. Allah ya ba ku ikon shawo kan wannan matsala. Allah madaukakin sarki shi wani jagora. Wannan taro da irin wannan girmamawa da aka yi mana, Professor, muna godiya da ba mu dama don mu ga 'yan uwanmu, ga mu ga su, irin yadda Bafulatani ya je ɗakin Ka'aba, ya kalli ɗakin Ka'aba, ya ce, "Jomirawo, hande kam ndaa min ndaa ma." Ya ce, "Ya Allah, yau gani ga ka, ka bani kawai." Saboda haka yadda muka zo muka ga 'yan uwa, muka ji daɗi, muka samu ainihin wato nishaɗi, Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Albarkacin wannan haɗuwa da muka yi, Allah shi biya mana buƙata. To Allah rani min yettima. To bandirawo, en ndaa min ndaa ma.
Allahu akbar, Allahu akbar. To ina masu cewa kai har safe? Ba mu.